Na tun shekaran jiya na zo. Dan ma barka da zuwa. Sai kuma na iske baka nan.
Ta gaya min ka zo bana nan da duk ma irin rashin mutuncin da ka dinga yi. Nuna rikon sakanar kashi da ka dinga yi wa Nadiya da cin amana ta da kuma tata da kai. Duk ta gaya min. Idan har kana so Nadiya ta koma gidanka, to ba zan yadda ka ɗauki Nadiya 'yar mu ɗaya tilo ka je ka haɗa ta da wasu gwalagwajen mata ba. Dole ka sama mata gidanta daban kuma ka sama mata 'yar aiki. Idan kuwa ba za ka yi haka ba, to sai dai ka saki matanka.
Dad, su ma fa matana ne ba, auro su ne. Kuma dukkansu, Dad, auro su ne kamar yadda na auri Nadiya. Ta yaya zan sallame su, Dad, sai ka ci wasu ma'aikata na?
Zo mu zauna.
Dama wanki na ne ya taru, kuma abin da ya sa na barki ban yi miki magana ba, na baki lokaci ne ki gama cin amarci.
To ai ba a amarci ba ne ya saka na daina aiki a gidan nan. Baby ne ya ce in daina yin aiki kwata-kwata. Saboda ni ma yanzu matar gidan ce kamar ke.
Ke ma bebin kike ce masa? Ummu Salama, ni fa Zainab ba kishiya ta bace, kishiyar ki ce.
Kamar yaya?
Lokacin da bebi ya auro ki, shine aka yi min kishiya. Yanzu kuma da ya auri Zainab, ke yawa kishiya ba ni ba.
Ni ba zan sa ka saki matarka ba. Amma ina so in tabbatar maka cewa zaman lafiya ya yi sallama da gidanka.
Baby, amma dai yau ne za ka fara koya min driving ɗin ko? Saboda kaga wata rana ka riƙa hutawa ni ina tuƙa ka. Anta amarya, sannu.
Kin wani zo kin harɗe gidan sai ka ce ke kaɗai ce matar gidan. To bari ki ji, kamar yadda kike takama da ke matar gidan ce, haka ni ma fa matar gidan ce.
Zo mu zauna.